Laifin Waye? Littafi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 54. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk lokacin da suke zaune tare da Dina, ɗaya daga cikin yaran suka shigo, take Dina za ta canza fuska ta miƙe ta bar wajen. Hakan ba ƙaramin ɓata ma Ummi rai yake yi ba, domin baya ma Ummi daɗi. Sai dai kan babu lokacin da ya kamata a ce ta yi magana a kai. Yanzu ba lokacin da ya kamata a ce ta yi magana a kai ba ne, so take sai ta gama samun shiga a wajen Dina kafin nan ta sako zancen yara a cikin al'amarin. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Su ma ba laifi yanzu sun ɗan dawo hayyacinsu don Ummi tana ƙoƙarin ba su kuɗi in Dina ta bata. Dukkaninsu sun samu mazajen aure, tunaninsu wanda zai yi musu kayan ɗaki, don haka ma suka ƙi tayar da zancen aure, sai dai sun ga abin da hali yayi da Dina da Ummi, don sun san ma ya Abba kan bashi da ƙarfin da zai musu duk abin da suke da buƙata. Aisha da Jamil sun shirya don zuwa gaishe da Ummi. Aisha ta yi shirinta a mutunce, ta ɗauki ƙawarta don ta yi mata rakiya. Addu'a take Allah ya sa su haɗu da Dina, kuma ma ta san tsakaninsu da ƙaninta a tunaninta ba ƙaramin murna Dinan za ta yi ba. A ɗaya ɓangaren tana son sanin ko da gaske Dina yayar Jamil ce kamar ma yadda ya ce, in har ma yayar shi ce za ta so sanin abin da ya yi mata ma da ba sa shiri har haka. Gani take kamar ma za ta iya daidaita tsakaninsu don ma irin shakuwa da ke tsakankaninta da Dina. Suna zuwa Jamil ya kai su ma har gaban Ummi, suka zube a ƙasa suka gaishe ta. Hassana da Husaina sarawar jiki suke yi akan baƙin don sun juma ma da jin labarin ta, haɗuwa ne kawai dai ba su yi ba. Ganin ta kyakkyawa 'yar kwalisa yasa suka tarbe ta hannu bibbiyu, abubuwan motsa baki suka jera mata a gaba. Ta kasa cin komai sai kanta da ke ƙasa tana wasa da ƙasan gyalenta. "Taso mu shiga ɗakin mu tunda dai ma kina kunyan Ummi," Hassana ta ce da ita. Tana nan zaune ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi, jira take ta ga ta inda Dinan ɗin za ta ɓullo, walau kuwa ta ji daren motanta ta fara fatan Allah ya sa da ita ce, domin yadda ta ji daren motar nan ta tabbatar da cewa insha Allahu ma ita ce. Bayan 'yan mintuna ta shigo da sallama, yaranta na bayanta, wuri ta samu a falo ta zauna tare da bismillah, yaran suka durkusa suka yi gaisuwa. Amira ta ce, "Anti Aisha, yaushe ma kika zo gidanmu?" Jin hakan Dinan ta ɗago kai da sauri don tabbatarwa. Rukayya ta je da gudu ta faɗa jikinta cikin murna. Din ta ce, "A Aisha, ziyaran ba zata kika kawo mana haka, ai da kin gaya min ma da na dawo da wuri." Aisha dai in ban da ma murmushi babu abun da take. Cikin mamaki Ummi ta ce, "Dama kin san ta, kin san surukar take ne?" Dina ta kalli Ummi cikin rashin fahimta. "Surukata?" Ta nana ta a hankali. "Ita ce Jamil naki zai aura, shine ma ya kawo min ita mu gaisa, ashe ma kin riga ne ma saninta." Take duk wani annurin fuskan Dina ya ɓace lokaci ɗaya, hatta Ummi sanda hankalinta ya tashi. "Dama kina da alaƙa da Jamil kika raɓe ni? Dama kina da alaƙa da Jamil kika raɓe ni? Daga yau sai yau babu ni babu ke, ko kusa da yara na kar ki ƙara zuwa. Duk abin da ya shafi Jamil bana mararin ya kusance ni. Kenan da biyu ma kika shiga rayuwana ban sani ba ko?" Hankalin Aishan ya tashi, ta miƙe tsaye jikinta na rawa. "A'a anti, a'a anti, wallahi ina son ki tun kafin ma in san kina da dangantaka da shi. Don Allah ki yi haƙuri ki janye abin da kika ce yanzu." "Ba zan janye ba Aisha. Babu ni babu duk wanda yake tare da Jamil." Za ta shiga ɗaki Aisha ta riƙo ta da sauri tana kuka. "Antina, anti, don Allah kar alaƙar ku da Jamil ya shafe ni. Ban san komai a kai ba. Tsakanina da ke daban, tsakanin ku daban. Ke tamkar ‘yar uwata na jini kike. In har ma kina ganin Jamil bai dace ba da ni, ki gaya min ma, na yi miki alƙawarin rabuwa da shi." Jikin Dina ya yi sanyi sosai, ta kasa cewa komai, tana ɗago kai suka da idanuwa da Jamil raɓe a bakin ƙofa yana kuka, hankali a tashe. Da sauri ta kawar da kanta, ya ƙaraso ɗakin a hankali ya durƙusa har ƙasa ya kama ƙafanta. "Ya Dina, dama tsanar da kika yi min ma har ya kai haka? Ko me kika yi ba zan ji haushi ba, amma ina neman alfarma don girman Allah ki sassauta min wannan ƙiyayya. Ni ɗan uwanki ne, jininki yana yawo a jikina. Ban da wanda ya isa ya canza wannan. Yana da kyau in za ki yi soyayya kar ki zafafa, haka zalika ma in za ki yi ƙiyayya kar ki zafafa. Don Allah ki sassauta ƙiyayyarki a gare ni, ni na tuba, na yi nadamar abin da na aikata miki. Kuka yayi kamar ma ƙaramin yaro har ma da majina a hancin. Aisha ma kuka take tana ta bashi, tana ta bata haƙuri. Ummi ta miƙo ta ƙaraso wajen za ta durƙusa inda yaran ma suke. Da sauri ta riƙo ta tace, "Me haka Ummi? Ni ma durƙusawa zan yi in roƙe ki ko za ki yafe musu." "A Ummi, kar mu yi haka da ke, don Allah ki fita harkan maganar mu, babu ruwanki a ciki." "Ta ya ma zan fita Dina?
A ce ‘'ya'yana ba sa shiri da juna, suna gaba, ta ya ma hankalina ma zai kwanta? Ki gaya min. Kuka ita ma take ba kaɗan ba. Na ji, na yafe musu, amma ki ja musu kunne kar wani ya shiga sabgata a gidan nan. Ba na son takurawa, kowa ya harkan gaban shi. Tana magana tana muzurai, da halama ma an takura mata ne kawai dai, ba wai abun har a cikin ranta ta haƙura ba. Janye kafanta ta yi ta shiga ɗaki, kan gado ta faɗa tana sauƙi ajiyan zuciya. Anya za ta iya mantawa da abin da yaran nan suka yi mata kuwa? She can forgive but never to forget her, har abada bata da wannan zuciyan. Call ɗin Momi ne ya shigo wayanta, ta ja ƙaramin tsaki don har yanzu haushin kowa take ji, ciki har da ma ita Momin. Duk da son da take mata, kamar ma ba za ta ɗauka ba, kusan zai tsinke ma ta ɗauka tare da sallama cikin ƙaramin murya. "My daughter, hope kina nan lafiya, kwana biyu kin share ne." Dina ta ce. "Hello, hello, kina lafiya kuwa? Me ke damunki?" Da ƙyar ta daure ta ce, "Babu komai, I'm good." Momi hankalinta ya tashi ta ce, "Daughter, don Allah in na yi miki wani abu ne ki haƙuri. Gaba ɗaya kin canza min, ba kamar yadda ma muka saba rayuwa a da ba." "Baki min komai ba," Dina ta ce tana gyara kwanciyarta. Momi da jikinta ya gama yin sanyi ta ce, "Na san na yi miki laifi. I am selfish, na son kaina da yawa, amma ki haƙuri ki yafe min don Allah, my daughter. Da na sani na barki kin auri Daddy, don gashi nan ya samo wata daga family zai aure ta, kuma ma ƙawata ce sosai, mijinta ya rasu, don cin amana wai ita zai aura. Ita ma ta amince. Na yi da na sanin hana ki auren shi, don Allah ki yafe min. Ba don haka ba ƙila da yanzu ma muna tare cikin kwanciyar hankali, gashi yanzu zai ɗauko min ma mara kirki mai shege shige shige. Na cuce ki, na cuce shi, haka na cuci kaina. Ki haƙuri ki yafe min, kin ji ko? Na san ma na yi contributing a halin da kika shiga. Na shiga, na san na yi abin da bai kamata ba a cikin lamarin rayuwarki, don Allah ki yafe min." Dina ta ji idanuwanta ya ciko da hawaye ta ce, "Mummy, tun dama can Daddy ba mijina bane, shi yasa ma ban aure shi ba. Suleiman ne Allah ya rubuta zan aura, ga arziki har biyar. Don haka ma ki daina maganin laifinki. Duk abun da kika ga bai faru ba, Allah bai rubuta cewa zai faru ba ne." Momi ta ji tausayinta ya kama ta sosai, ta share guntun hawayenta da ya makale mata a fuska. Ta yi irin jan majinan nan dai. Haka dai ta ja hira har ma ta sake kafin nan suka yi sallama. Dina tana ci gaba da business ɗinta, san ma bar ta samun wani matsala sai ma na Suleiman da ya takura wa rayuwanta. Sanda ma ya ja yaran a jiki suka sake da shi, gaba ɗaya ya canza kaman ba shi ba. Yanda yake mata kamar ma zai goya ta haka yake. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya ta kasa gane kan ɗan nata, ba ta ma ganin shi a gida, bare ma ta saka ran ma zai bata lokaci su yi hira. Ta rasa ma inda yake zuwa, sai ta yi bacci yake dawowa gida. Duk yanda ta so Alhaji ya saka baki, sai dai kan ya ce babu ruwan shi a wannan magana, kar ma su sake saka shi. A ƙarshe sanda ya mata ta tas kafin nan ta rabu da shi da zancen Suleiman. Alhaji ma ɗakin shi a kwance, da safe ya ɗauki waya ya kira Hajiya, tana zuwa ta zauna a bakin gado ta zuba uban tagumi ta ce, "Gani Alhaji." Ya ƙare mata kallo, gaba ɗaya ta canza, ta yi sanyi kamar ba Hajiya mai izza da jiji da kai ba. Tausayinta ya kama shi, ta saka rai akan ma ɗan nata tilo, sai gashi ma bata samu lokacin shi ba, kullum bata da wani kuzari a rayuwarta. Da sauri ya kawar da tausayin, ya haɗe rai ya ɗauko envelope daga side bed ya miƙa mata. Ta sauke tagumi da ta yi ta karɓa tana ƙara envelope ɗin kallo har ma da juya baya. "Wannan fa Alhaji." "Buɗe mana ki gani." Ya ba ta amsa yana kawar da fuska. Gaban shi yana faɗuwa kaɗan kaɗan don tunanin halin da za ta shiga in ta gani. A hankali ta buɗe, ta cire invitation card ɗin da ke a ciki ta buɗe. Tana fara karantawa jikinta ya fara karkarwa kamar mazari. Ta miƙe zumbur tare da dafe ƙirji ta hau maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka Alhaji? Don Allah ka rufa min asiri, kar ka mun haka a shekaruna." Take ta fashe da kuka, turkusa har ƙasa tana roƙon shi. "Alhaji, ka yi haƙuri ka rufa min asiri, kar ka yi min haka. Hakan kamar ma tonon asiri ne a wajena. Me za ka yi da aure a wannan shekarun naka? Me za ka yi da aure a wannan shekarun naka? Ka haƙura mu lallaɓa rayuwarmu a haka." A hankali ta buɗe ta cire invitation card ɗin da ke ciki ta buɗe tana fara karantawa, jikinta ya fara karkarwa kamar mazari. Ta miƙe zumbur tare da dafe ƙirji ta maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me za ta gani haka Alhaji? Don Allah Alhaji ka rufa min asiri, kar ka mu haka a shekaruna." Take ta fashe da kuka ta durƙusa har ƙasa tana roƙon shi. "Alhaji, ka yi haƙuri ka rufa min asiri, kar ka yi min haka. Hakan kaman tonon asiri ne a wajena. Me za ka yi da aure a wannan shekarun naka? Ka haƙura mu lallaɓa rayuwarmu a haka har mai rabawa ya raba. Da shekaruna da jikokina ka ce wai za ka min kishi a wannan shekaru da tsufa ya bayyana? Ka yi haƙuri don Allah Alhaji. Me na rage ka da shi? Ka gaya min ma, na yi maka alƙawarin zan daina, wallahi wallahi zan daina."
Alhaji ya tashi zaune kishin gide da jikin gado ya ce, "Babu abin da kika yi min Hajiya, lokaci ne kawai yayi da ya kamata ma in ƙara aure. Ko da can da ban yi yunƙurin ƙarawa ba, lokaci ne kawai dai bai yi ba, kamar ma inda matan da nake aure ba sa zama su ma haka ma Allah ya ƙaddara. Kar ki ɗauka abin da kika yi ne ma ke fitar da su ko ɗaya, haka Allah ya ƙaddara." Ya ja numfashi ya fesar kafin ya ci gaba da magana. "Zan baki shawara, kar ma ki yunƙurin yin wani abu akan auren nan don ba za ki yi nasara ba. Ƙarshe kai kanki zai koma. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, kin gane? In kuma kin ƙi ji shikenan. Ita wannan daban take da sauran da kike tunani ko kin kora, ta fi ki komai na duk abin da kike ganin kin taka da kuma wanda kike takama da shi. In kin ja girman ki ta girmama ki, ki zauna lafiya. In kuma kika ƙi kika zubar da shikenan sai ta taka. Shawaran da zan baki shine ki lallaba ku zauna lafiya, in ba haka ba ke ce a ƙasa. Sannan ki sani ba zan ɗauki wani iskanci a wajen ki ba, dan ma na gaji da halinki. In kika ce za ki ɗaga min hankali komai ma zai iya faruwa." Shiru Hajiya tai tana yi mishi kallon tsoro da mamaki, sai ka ce ba alhajin da ta sani ba, kamar ma an canza mata nata da yake tauna magana kafin ya gaya mata ma don gudun ɓacin ranta. Hannu ta saka a kai ta kurma ihu kamar mahaukaciya ta ce, "Alhaji, wallahi Alhaji bai kamata ba, bai kamata ba, ba kai ba ne. Da gani asiri aka maka. Alhaji na da muka yi aure lallaɓa ne yake, ba zai taɓa min haka ba. Wacce ma ta asirce min kai ne ta maida ka haka, wallahi tallahi insha Allahu sai na ga bayanta." Jin hakan ya sauka kan gado ya ƙarasa wajenta ya ce, "Ni ne nan, ba wanda ya canza ni, ni ne, babu wani mutum da ya canza ni, babu wani asiri da ya ci ni. Ko da can da kika ga ina ƙyale ki ba tsoron ki nake ji ba, kuma ba wai asirin ki ba ne ya kama ni kamar yadda ma kike tunani. Neman zaman lafiya mai ɗorewa ne da kuma kyautatawa rayuwar aure. Ke kuma a haukanki sai kika ɗauka ma kamar kin mallake ni ne ina tsoron ki ko? Shawaran da na baki zan baki, ki kama kanki, ki riƙe girmanki, don yarinya ce ƙarama, kar ki bari ta raina ki. Sannan kar ki kashe kuɗinki a banza, babu wani asiri da zai kama ni ko ita. Ya yi taku biyu yana fuskantar ƙofar fita ya ce, "Saura sati 2 bikinki, in akwai abin da kike da buƙata ki faɗa sai in baki ki. Eh, bikinki, tunda bikin a gidanki za a yi. Wancan side ɗin da kika kulle za ta zauna, da fatan hakan ya yi miki ko?" Yana magana ya fice daga ɗakin yana jin matsananciyar tausayinta yana kama shi. Ji yayi kamar ma ya je ya rungume ta ya rarrashe ta a bar shi. Sai dai kan ma ya zama dole ma ya daure nuna mata kurinta. Hajiya ta zame ta zauna a ƙasa tana bin bakin ƙofa da kallo kamar ma mai neman wani abu. A hankali ta dawo da kallonta kan card ɗin da ke hannunta ta kuma zuba mishi idanuwa tana karantowa a hankali. Jamila Idris mai kasuwa, sunan matar da zai aura. Sunan ta dinga nanatawa tana son tuno inda mata san sunan. Tana tunawa ta dafe ƙirji da sauri ta ce, "Na shiga uku, yarinya mai kasuwa Jamila wacce mata aure governor ɗin Yobe, Allah ya yi mishi rasuwa, tirka shi akwai matsala ba kaɗan ba. Yaran gidan nan gogaggu za a kawo mata ma a matsayin kishiya, wayyo Allah, shi kenan ita kan nata ya ƙare." Ta ɗaura hannuwa a kai tana kuka a bayyane tana nana ta, "Na shiga uku, ya zan yi, ai ban gama ta zama ba." Sanda ma ta gama kuka ta miƙe ta koma ɗakin ta rayu, ruwa ta watsa ta canza kaya ta fito riƙe da kiɗin mota, har ma ta isa tsakiyar gida ta nufi wajen mota ta ji muryan Alhaji ya ce, "Ina zaki?" Da sauri ta juyo a tsorace. Yana zaune akan kujerun da ke cikin baranda da newspaper yana karantawa. Zuru-zuru ta yi ta kasa cewa komai, ya kuma cin magani ya ce, "Koma ciki, daga yau ban yadda ki fita ko bakin gate ba, kuma ban amince wani ko wata su shiga wajenki ba. Ki sani karya doka na barazana ne ga rayuwarki. I have had enough of you. Get in." Ya faɗa yana nuna mata hanya da ta fita. Da gudu ta shiga tana kuka, tausayinta ne ya kama shi sosai, amma ya ya iya? Ya san halinta, in ba wai ya jajirce ba ne za ta iya yin komai akan rayuwa. Tana shiga ta faɗa kan gado ta ci kukanta iya ƙarfinta kafin nan ta ɗauko waya ta kira babban ƙawarta Hajiya Dija. Ta zayyane mata duk abin da ke faruwa, babu abin da ta ɓoye mata. Maimakon Hajiya Dija ta kwantar mata da hankali sai ta kuma ɗaga mata hankali. Sallallami ta hauyi tana tafa hannuwa ta ce, "'Yar mai kasuwa za a kawo miki Hajiya, ki ce naki ya riga da ya ƙare, don mutanen nan sun wuce yadda kike tsammani. Yanzu haka ma ƙila ma sun gama duk wani shirin ganin sun kore ki a gidan. Sun yi iya duk wani shige da shige-shigen duniya ga kissa da kisisina, babu abin da basu iya ba.
Sannan wannan yarinyan kuɗi ne da ita kamar ma zai kashe ta. Ke a komai ma ta dame ki ta shanye, mun shiga uku mu mun wuce. Hankalin Hajiya ya ƙara tashi, kuka take, maimakon ta dinga addu'a sai cewa take na shiga uku ne Turai. Dina tana ɗaki a kwance, sanye take da wani yalolon kayan bacci, babu komai a jikinta. Bacci take son yi amma ta kasa, sai tunani take yi kala-kala. Suleiman ya shigo gidan bayan ya yi fakin ɗin motan shi, yana addu'a Allah ya sa mutanen gidan sun yi bacci don komawa don 10 ma ta riga ta gota. A hankali riƙe handle ɗin falo. Ya yi sa'a kuwa buɗe yake, ya cusa kai ciki yana tafiya a hankali har ya yi nasarar shiga ɗakin Dina ba tare da wani ya gan shi ba. Tana kwance rub da ciki, ta ɗaga kafanta sama tana wasa da su, bata ji motsin shigowar shi ba. Tsayuwa yayi ya naɗe hannayen shi yana ƙare mata kallo, yayin da wani sha'awan ta ke ƙara fisgan shi. Jiya ke kaman bai taɓa ganin ta a haka ba. Ya ƙaraso jikin gadon, idanuwan shi na bayan ta, ko kiftawa baya yi. Hannu ya kai kan ass ɗinta, da sauri ta zabura ta miƙe zaune za ta kurma ihu ta gan shi. Ta ɓata rai da ta tura baki gaba ta ce, "Me ya hala saboda Allah? Ka ban tsoro ka kawar ma da." Ta kawar da kanta. Ko kula ta ma bai yi ba, ya haura kan gado ya janyo ta jikin shi ya matse ta da ƙarfi. "Subhanallahi, wai me ke damun ka ne haka? Don Allah ka daina, bana so, kana son ka dinga ƙure ni wallahi." Ta daga kai ta kalli agogo ta ga ƙarfe 10:12, ta ce, "Me ya kawo ka gidan mutane by this time? Gaskiya kana takura min, Allah ma ya sani wallahi." Ta dinga guna guni a hankali tana farfaɗin maganganu. Ko sauraron ta ma bai yi ba, ya tashi tsaye ya cire kayan jikin shi ma tas, daga shi ma sai singlet fara kal da boza ƙarami. Tana kallon ikon Allah, ganin hakan ta miƙe tsaye ta koma can ƙarshen gado riƙe da ƙirji. "Me ke damun ka?" ta tambaye shi idanuwanta a waje. Uffan bai ce mata ba, ya kashe wutan ɗakin bayan ya kulle da ke. Inda take ya dosa ya cafko ta duk da guduwan da take ƙoƙarin yi. Ya mayar da ita kan gado ya fara jagwalgwala ta son ran shi, tun tana turjewa har ma ta haƙura ta daina turjewa. Ya raba ta da kayan jikinta tas ya lashe ta, hot romance ya mata wanda ma ta sadakar ba tare ma ta sani ba, ko da ma ya zo shiganta ma ba ta samu daman hanawa ba. A ranan ya sauke duk wata sha'awa da ya jima yana fama da shi, har ma ta gaji ma ta fara roƙon ya ƙyale ta don Allah ma, kuka take sosai. Tana samun biyan buƙata ta dawo hayyacinta, sai a lokacin ma ta fahimci ma me suka aikata, babu aure a yanzu tsakaninsu. Yana ƙyale ta ta fara dukan shi a ƙirji tana cewa, "Me ka sa muka aikata wannan shekarun namu? Ka cuce ni, ka saka ni na aikata zina, ban yafe ba kai da Allah. Shi yasa ma tun da ma jimawa nake roƙon ka fita harkata." Kuka take sosai, hankalinta a tashi kamar ma bata taɓa aikata zina a rayuwanta ba. Ganin da gaske take kukan ya haura gado ya rungumo ta a baya ya tsaftace jikin shi. Bayan ya tsaftace jikin shi ne ya haura ya rungume ta. "Dina, ki daina kuka. Ki daina, ki tsaya mu yi magana, kin ji?" Ya ce da ita yana shafa bayanta. "Kin san dai ni ba jahili ba ne ko? Na san me nake yi, na san halak, na san haram. In ma ban aikata zina ina saurayi ba, babu abin da zai sa ma in aikata a yanzu, don ni ba mazinaci ba ne. Ban taɓa kusantar zina ba, kullum ina addu'a Allah ya nisanta ni da zina. Alhamdulillah Allah ya amsa min, don haka ma ki kwantar da hankalinki. Na san me nake yi, ni mijinki ne har yau har gobe. Baki aikata zina ba, kin biya wa mijinki buƙata ne. Allah ya baki lada mai tarin yawa. Kin ji ko? Calm down, I'm your husband." Ya ƙarasa magana yana janta jikin shi yana manna ta a jikin shi. Shiru tai baki a buɗe tana yi mishi kallon tsoro da mamaki. Anya Suleiman bai samu taɓin hankali ba kuwa? Ya zai sake ta a gaban mutane yau kuma ma ya ce wai shi ba mijinta ba ne, eh? Ya zama zai fara ma wannan ganganci? Rike ta yi gam kamar ma za ta gudu, tun tana dogon tunani har ma ta daina ganin ma baccin nashi yake hankalin shi a kwance, ya sa ma ta fara tunanin ko dai da gaske har yanzu a matsayin matar shi ma take, don Suleiman fa ba zai taɓa aikata zina ba a iya saninta da ta yi mishi, amma ai ya furta saki da bakin shi, saki kuma ba abun wasa ba ne bare ma ya ce ya janye, ko dai sakin ma bai sako ba ne abun ta tunda dai takura mishi aka yi yayi sakin ba da san ran shi ba. Tunani ta dinga yi kala kala, ta dinga yi a hankali hankalinta ta janye jikinta daga jikin nashi ta shiga wanka. Bayan ta fito ta saka kayan bacci ta zauna a bakin gado ta zuba tagumi tana tunanin yadda rayuwa yake tafiya mata daki daki. Ga kuɗi ga 'ya'ya Allah ya bata, sai dai har yanzu bata jin ta samu complete rayuwa. Something is missing. Ta juyo ta zuba wa Suleiman idanuwa yana sharan bacci abun shi. Ya yi mata kyau duk da raman da ya yi. Ji ta yi son shi yana shiganta a hankali, ko da can matsalarta da suke ta samu ne ya hana son shi samun wajen zama a zuciyarta. Tunda har ya ce akwai aure tsakaninsu, zai yiwu akwai ɗin ne, duk da ma bata san ko ta ma ba, but she so much trust him, ba zai mata ƙarya ba. Haka kawai zuciyarta ya fara raya mata irin rayuwar da za su yi in har ma suka koma gidansu.
Sabon rayuwa za ta shimfiɗa in har ma da gaske ya yi nadama ya canza halin shi. Mazajen duk yadda ma ka aura, duk mazan da ka aura da nashi matsalan, duk waye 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 da sauransu. Mazajen duk wanda ka aura da nashi matsalar, kuma ba bata san ma wanda ma za ta aura a nan gaba ba, kila ma nashi matsalar ma yafi na Suleiman. Don haka ma take ganin ma haƙuri da shi din shine best, su rungumi ma yaran su zai ma fiye mata. Tunanin da take yi wa kanta kenan. A age ɗinta ya kamata ta yi deciding wa kanta, ba sai wani ko wata sun ce ga abin da ya kamata ta yi a rayuwa ba. Duk da abin da Suleiman ya yi mata ma ya mata ciwo kuma ta kasa mantawa, sai dai kan ta ɗauke shi a matsayin kaddara da kuma punishment ɗin laifin da ta aikata a baya. A hankali ta kai hannuwanta kan fuskan shi ta shafa, idanuwanta na kan fuska, ga wani asirtaccen murmushi a fuskanta. Sex ɗin da suka yi ɗazun ya kasa barin ranta. Ya taimaka wajen goge haushin shi da take ji gaba ɗaya. Ta samu natsuwa da ta juma ma bata samu ba, ji take kamar ma an sauke mata wani babban nauyi. Ta kashe wuta, ta rage ƙarfin AC, kafin nan ta ja bargo ta rufe su da shi duka. Cikin jikin shi ta koma ta shige kamar ma wanda ma yayi mata ɗazun. Ta kamo hannuwan shi ta zagaye jikinta da shi. Wani bacci mai daɗi ya ɗauke ma'aurata. Yayin da ku 'yan gulma kuke so in ci gaba da karatun, amma ni a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Mu ma karan kanmu ya ɗaure bayan an yi saki kuma za a ce babu saki, ko me ake nufi da mu dai? Duk mu haɗu da ku a littafi na gaba, za mu ji koma menene ke faruwa.